Cikin shirin namu na yau za ku ga yadda wasu matasa suka kirkiro wani wasan ƙwallon ƙafa shigen irin na Amurka.
Wani sabon fim zai ɗauke mu zuwa ga zamanin bauta da kuma yaƙin da aka yi da danniya da cin zarafi.
Daga Borno kuma za ku ga yadda yara masu fama da yunwa adadinsu ke ƙaruwa.
Sannan muna tafa da wani mawaƙin da zai zo ya tattaka mana bayan mun karanto wasiƙunku da kuka aiko ta hanyar Facebook.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Shirin Taskar VOA kuke kallo daga nan birnin Washington DC. Sunana Maryam Dauda, yau ma ina tare da
Ibrahim Alfa Ahmed. Muna murna da farin ciki da cewa kun kamo mu a wannan makon ma. A cigaba da kasancewa da mu.
Shirin Taskar VOA yana kawo muku labarai da rahotanni masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Haka ne Maryam, yau za mu faro ne daga jihar Plateau, inda wasu matasa masu sha'awar wasanni suka kirkiro da wani sabon wasa da suka samar suna wasan wurgi da ƙwallo. Wannan wasa ya kama da irin wasanmu da muka saba da shi a nan Amurka na ƙwallon Amurka, kamar na Redskins kenan nake nufi.
Oh, na gane.
Ga Ilyasu Kasimu.
Muje ba Salim, ba Salim, Salim ba wancan.
A haka kamar wani wasa da aka saba yi ko gani, shi ba ƙwallon hannu ba ne kuma ba ƙwallon kwando ba ne.
Wannan wasa muna kiran shi rolling ball. Eh, wannan suna mun are shi ne daga sunan ball da ake buga ta America, wanda suke a nan muna ce mata rugby, kuma a can suna ce mata American football. Akwai jifa da ball da ake yi haka da hannu, mutum zai tallata. Da abun ma za ka ga sun rubuta "If you are good in rolling pass, you are good player." To shine sai muka ruwan nan sunan muka sata, saboda yawancin bugatan an fi hurga ta haka yadda ake rolling in ball din da hannu, shi sa sai muka bata wannan sunan.
Wannan wasa wani irin wasa ne kuma menene asalinsa?
Duk duniya mu muka fara wannan game din. Gaskiya a iya sanin mu, tunda ba mu taba gani ana yi ba, ba mu ko a TV ko a labari, kowa kuma ya zo ya gani. Abin da ya sa ma muke ba da ƙarfin cewa mu muka kirkiro game din, kowa ya zo ya gani daga ko ina suka zo suka gani, za su tambaye mu cewa ya ake yi, ya dokokinsu yake da ka'idojin, muna ba su labari, su ce ba su taba ganin ana yi ba.
Dokokinta ai na gaya maka, ita ba ta son ɓata lokaci. Shine ka riƙe ball kana gudu, za a ce ka yi delay. Yanzu in baka ka damun da ita, to bai yi ba, sai dai ka nemi wani.
Shi wannan wasa na rolling ball ya shahara sosai a Jos da wasu sassan jihar Plateau saboda sauƙinsa wajen koyo da kuma nishaɗi da yake bayarwa.
A karɓuwarsa a nan garin Plateau, muna da tumatumai za su kai kamar 12 daga different areas of Plateau State. Na yi ƙoƙari na introducing ɗin game ɗin a Abuja da kuma Bauchi, amma dai akwai wanda sun fara.
Wasan ya ban sha'awa ne saboda in keeping fit, in losing fat a jikina, saboda idan na comparing 2015 da yanzu, na samu improvement sosai. Saboda da idan na comparing hoto na da na da da na yanzu, zan gane cewa na ragu sosai. Because da ina da jiki.
Mu mun kawo wannan abin ne domin mu samu ci gaba a duniya gabaki ɗaya, kuma a tunaninmu cewa yadda wannan abin yake, tunda har muna iya haɗuwa mu yi wasanni a tsakaninmu matasa, ina ga zai in ya ce aka zama da shi kamar sana'a, ya zama kamar yadda ƙwallon kafa take ko basketball ko wani abu, ina ga zai iya ƙirƙiro aikin yi ga mafi yawa a cikinmu.
Idan har wannan wasa na rolling ball ya bunƙasa, ya karɓu kuma ya watsu a wasu sassan Najeriya da ma duniya baki ɗaya, to birnin Jos zai shiga tarihi a matsayin wani waje da aka fara ƙirƙiran wannan wasa. Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To, abun farin ciki ne ganin irin wannan wasa da matasan suka kirkiro, wanda kuma da alaman cewa kowa ma dai zai iya wannan wasa na wurgin ƙwallo ko?
Babu shakka, kuma muna sa rai ma nan gaba za a sa shi a jerin wasannin nan da ake na tsalle-tsallen Olympics. Ko ba haka ba?
Har zai shiga ciki?
Eh.
To Allah ya nuna mana lokacin.
Wannan haka ne. Jama'a masu kallon mu, labarin mu na gaba kuma akan wani sabon fim ne da ya fito mai suna Birth of the Nation, wanda ya nuna zamanin bauta a nan Amurka da kuma yadda Amurkawa suka yaƙi rashin adalci da kuma danniya. Ga wannan rahoton daga Penelope Polo.
Spoken to me. Visions of what's to come. A rise of good against evil.
What we gonna do?
We'll fight.
Ba kamar sauran fina-finan da aka shirya su kan cinikin bayi ba, waɗanda suka mai da hankali akan haƙuri da sadaukar da kai da bayin suka yi. A kudancin Amurka a zamanin sai da bayin, fim ɗin Birth of a Nation ya mai da hankali ne kan bore da ɗaukan fansa.
Let the high praise of God be on the mouths of the saints and a two-edged sword in their hands to execute vengeance on the demonic nations and punishments on those peoples.
Fim ɗin ya bi diddigin tarihin boron Mark Turner, wani yaro da ubannin gidansa fararen fata suka koya mai yadda ake karatu, inda daga baya ya zama fitaccen mai wa'azi a tsakanin al'ummar bayi. Basirarsa ta yadda yake rarrashi 'yan uwansa bayi ya sa ubannin gidansa fararen fata suka yi amfani da shi wajen sauya tunanin 'yan uwansa ta yadda za su riƙa musu biyayya.
Submit yourselves to your masters, not only to those who are good and considerate, but also to those who are harsh.
A lokacin da yake tafiye-tafiyensa na wa'azi, Turner ya ga yadda ake wulaƙanta bayi, har da kai gaba ya iya jure kallon yadda ake musguna musu, lamarin da ya sa wa'azinsa ya fara ɗaukan salon yin bore. Hakan ya sa aka azabtar da shi aka kuma yi wa matarsa fyaɗe, amma hakan bai sa ya miƙa wuya ba. Ned Parker ya ce ya ƙudiri aniyar shirya wannan fim ɗin ne ba kawai a matsayinsa na mai shirya fina-finai ko kuma jarumi ba, har da ma kasancewarsa mai fafutuka.
And projecting the story in a way that's positive and honest.
Fahimtar matsayin Mark Turner da kuma yadda aka tsara labarin cikin gaskiya ya daɗe yana zuciyata tun lokacin da na yanke shawarar cewa ya kamata na shirya wannan fim.
Fim ɗin ya yi ƙoƙari wajen nuna hotunan bidiyo masu jan hankali da kuma yadda aka yi ƙoƙarin bayyana zahirin abin da ya faru dangane da musgunawa da nuna wariya da aka nuna wa baƙaƙen fata.
You learned your lesson well.
Oh yes, I've learned.
Sai dai kash, fim ɗin wanda ya sa kafofin yada labarai suka yi ta rubuta cewa zai lashe kyautar shirya fina-finai ta Oscar ka iya fuskantar ƙalubale, saboda Parker wanda ya shirya fim ɗin ya fuskanci zargin yi wa wata matashiya fyaɗe a lokacin yana karatu a kwaleji. Ko da yake an riga an wanke shi tun a shekarar 2001 daga wannan zargi, sai dai duk da haka labarin fyaɗen yana so ya zama tamkar gyambo akan fim ɗin. Amma kuma lokaci ne kawai zai bayyana ko wannan fim mai taken Birth of a Nation zai samu karɓuwa, musamman idan aka yi la'akari da batun fyaɗen da kuma saƙon da fim ne ke ɗauke da shi, wadda ke nuna cewa mafita ga duk wanda ake musgunawa ita ce ɗauki makami.
Praise the Lord! Praise the Lord! Sing to him a new song!
To madalla, fina-finai irin wannan sune ke bayyana mana irin tarihin mu. Na tabbata cewa dai a yanzu dai Amurka ta wuce wannan wuri da muka gani a cikin wannan fim ɗin.
Babu shakka tarihi tamkar darasi ne domin yau da kuma nan gaba. Jama'a masu kallon mu, a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe, shirin matasa. Ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe. Daga muryar Amurka a Washington DC.
Shirin Taskar VOA kuke kallo daga nan birnin Washington DC. Sunana Maryam Dauda, har yanzu ina tare da
Ibrahim Alfa Ahmed. Maryam, wato wani abin mamaki shine akwai wani rahoto da ƙungiyar agajin likitoci ta MSF ta gabatar wanda ya ce yawan mutanen da yunwa take kashewa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya zarce adadin mutanen da 'yan Boko Haram suke kashewa. Ga rahoton da Chika Oduah ta aiko mana daga Maiduguri kan ƙoƙarin da ake na yakar wannan.
A wasu yankunan Maiduguri za ka iya tarar da mutane sun yi layi suna karɓar abinci da ƙungiyoyin agaji ke rabawa kyauta. A wasu lokuta ma har akan yi turereniya. Kusan mutane miliyan 1 da suka tsere daga gidajensu saboda rikicin Boko Haram sun yi tattaki ne zuwa Maiduguri. An dai hana wakilan VOA su ɗauki hotunan bidiyo a kusa da sansanin 'yan gudun hijira. Amma Inusa Isa ya tuƙo kekensa domin ya gana da mu. Ya kuma gaya mana cewa kwanaki 5 kenan rabon shi da cin kwakwaran abinci.
Yunwa tana ta kashe mu. Jin kaɗan bayan zuwan mu nan matata ta rasu. Kwanaki 3 da suka gabata ɗan ɗan uwana ya rasu bayan da matarsa ta haihu. Kuma ba da jimawa ba mahaifina ma ya rasu.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani shirin tallafawa yara 'yan ƙasa da shekaru 2 da abinci tun daga watan Yuli, amma wasunsu kuma suna karewa ne a asibiti, kamar irin wannan da ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai gudanar da ayyukan ceto ta kafa.
Za ka ga kumburi a ƙafafunsu saboda rashin abinci mai gina jiki.
Za kuma ka ga fatar jikinsu tana kaɗewa, duk saboda rashin abinci mai gina jikin. Sannan akwai masu fama da cutar zazzafar mura ta pneumonia. Za kuma ka ga suna fuskantar matsalar bugun zuciya idan muka fara ba su abinci, saboda jikinsu bai saba da samun abinci ba.
'Yar shekaru 2 da haihuwa, Maryam da ƙyar take tafiya a lokacin da aka kawo ta wannan asibiti. Wannan jajajen da gashin ta yi alama ce da ke nuna matsalar ƙarancin sinadaran da ke gina jiki. Iyalanta sun gudo ne daga Konduga mai tafiyar kusan kilomita 40, amma yanzu har ta samu sauƙin da mahaifiyarta kan iya ciyar da ita. Ma'aikatan wannan asibiti sun ce idan aka kawo yara asibitin cikin gaggawa, za a samu damar ceton rayuwarsu. Ma'aikatan ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa, wato Doctors Without Borders, su ne suke kula da yara waɗanda yanayinsu ya yi tsanani. A cewar Dr. Jabir Ali, ƙananan yara 72 ne suka mutu a watan Agusta.
In other parts of Africa that I've worked in or in Asia.
A yankin Asiya an samu matsalar ƙarancin abinci ne bayan da jama'a suka fada cikin bala'i na wani tsawon lokaci. Amma a nan abin kawai ya faru ne fara ɗaya.
Ya kuma kiyasin cewa yaro ɗaya a cikin yara bakwai da ke jihar Borno yana fama da matsalar yunwa, amma kuma babbar damuwar ita ce mutanen da ke yankunan karkara.
Only 48% of
Kashi 48 cikin 100 na mutanen Borno kawai muke iya kaiwa gare su, saboda haka ba mu san ainihin adadin waɗanda ke buƙatar taimako ba.
Yanzu haka ƙungiyar likitoci ta yi shela a kawo ɗaukin gaggawa na gangami. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya ta faɗa a wata sanarwa cewa al'amura sun daidaita, amma kuma mutane irin sa Inusa sukan fita neman abinci ne a kullum, kamar yadda ya yi sa'a a yau.
To mun gode da aka ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu kuma sai a gyara zama domin ku ji irin ra'ayin da kuka aiko mana game da tambayar da muka yi kan irin abubuwan da kuke jin ƙasashen na Afirka za su iya koya game da yaƙin neman zaɓe na Amurka.
Bashir Nuhu Mahuta ya rubuto yana cewa, akwai abubuwa da dama da 'yan siyasan Afirka za su iya koya, musamman muhawara da 'yan takara ke yi kamun a zaɓe su.
Aminu B. Umar kuma ya rubuto yana faɗin cewa to lalle yin muhawarori kafin zaɓe abu ne mai kyau, wanda ta nan ne kowa zai iya bayyana halayensa kuma jama'a su rabe tsakanin aya da tsakuwa.
Aminu Modibo Umaru Kaurame ya ce tabbas akwai, musamman in aka dubi yadda Donald Trump yake fuskantar cikas dangane da wannan bidiyo na batsa wanda ya yi, bayan haka nan kuma yadda yake nuna ƙiyayya ga musulmai.
A ƙarshe Comrade Muhammad Ibrahim Gombe ya rubuto yana cewar san babu wani abin koyi, duba ka ga yadda a kullum suke tonawa juna asiri da kuma jifan juna da baƙaƙen kalamu. To madalla da waɗannan wasiƙu naku. Ana iya aiko mana da wasiƙu ta hanyar ziyartar shafinmu na Facebook, wato facebook.com/VOA Hausa. Yanzu lokaci ne na nishaɗi.
Wannan haka yake, kuma mawaƙinmu na wannan makon sunan shi Bubakar, wanda kuma aka fi sani da suna Jakole.
Ya shigo da wani waƙa tasa mai suna Nijar, don haka sai a gyara zama a ji Nijar.
Nijar babban ƙasa. Na yi tunani duka muka Nijar muke, Nijar ta mu ce baki ɗaya. Mu so junanmu a ƙasata, mu sada zumunta a ƙasata. Nijar ƙasar addini baki ɗaya. Nijar babban ƙasa. Ba ni san ƙasar wani gatau Nijar kusa. Nijar babban ƙasa. Nijar babban ƙasa.
Wannan waƙa ce ta nuna kishin ƙasa, da fatan matasan za su rinka nuna kishin ƙasa.
Kwarai da gaske kuwa, mun gode ƙwarai Bubakar da wannan waƙa mai sosa zuciya ta kishin jamhuriyar Nijar.
Iyakacin shirin namu na yau kenan, sai kuma mako mai zuwa za mu sake kawo muku wani sabon shirin.
Ana iya ganin wannan shiri namu na yau ko kuma duk waɗanda suka gabata a baya ta hanyar ziyartar shafukan mu na intanet, wato voahausa.com ko dandalin voa.com ko kuma shafin mu na Facebook.
Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, muna godiya gare ku da kuma duk waɗanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin. Suna na Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC muke cewar sai mun ganku a mako mai zuwa. Kada a manta da abin da Hausawa suke faɗin cewar zaman lafiya
ya fi zama ɗan sarki.
A kasance lafiya.